Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 6. Abba ya umarci Mujahid ya addu'a, addu'a ya ja mai tsayi sannan ya cike da Fatiha aka shafa. Bahijja baki ta saki tana kallon sa gane yadda yake feso addu'a kamar wani balarabe. Har aka shafa addu'a bata sani ba da hankalinta na can wurin kallon Mujahid. Suna haɗa ido ya harare ta tare da motsa baki a hankali ya ce, kallon fa. Ta fahimci me yake nufi, don haka sai ta murguɗa mishi baki ita ma a hankali ta ce, shafa ka ji. Ido ya zare yana nuna ƙirjinsa, ma'ana ni. Ta gyaɗa kai tana mishi kallon uku saura. Ya haɗe tare da kauda fuska, ita ma kauda fuska ta tana murmushi domin ta ji daɗin ganin cewa ta ɓata mishi rai. Sumi da ke kallon abin da ke faruwa tana da cinyar Bahijja ta manna mata muntsili. Ta yi fuska kamar ba ita ta ba. Ihu Bahijja ta saki tare da miƙewa tana karkaɗe doguwar rigar jikinta tana faɗin, wayyo naka ya cije ni. Tsawa Umma ta daka mata, ke natsu, ba na son sokanci kin ji ko? Ko in tashi yanzu na saɓa miki. Ta ja baya tana matsar ƙwallon. Umma wallahi da zafi, di ba ki gani har ya tashi wurin. Tana ƙoƙarin yaye rigar sama, hannunta Umma ta make cikin furta. Ki fita idanuna Bahijja ko ranki ya ɓaci. In banda iskanci ina kika taɓa ganin cinnaka a gidan nan da zaki ce ya cije ki? To Allah in ba ki shiga hankalinki ba zan make ki kam. Koma ta ci zauna suna haɗa ido da Sumayya ta so mai mata dariya. Kawai da kai dan zuwa lokacin ta gano ita ce cinnakan. Hawaye ta soma sharewa dan ta ji zafin mantsilin. Mami ta jawo ta jikinta ta kwantar da kai saman cinyar tana kallon Mujahid wanda ke ta murmushi da alama ya farin cikin ganin hawayenta. Tura baki tana share fuska. Abba ya gyaran murya. Duk aka natsa ya soma magana. Alhamdulillah ala kulli hali. Lallai yau muna cikin farin ciki a karo na biyu. Masu kama da juna. Mun yi ta farko kamar wannan sanda Mujahid ya haɗa haddar shi, to ga mu cikin ta biyu. Muna fatan samuwar ta uku har ma da ta kasa irga. Ya ja fasali sannan ya ɗora. Bahijja da Sumayya kun sanya mu cikin farin ciki mara misaltuwa. Sakamakon haka watanni kaɗan masu zuwa da ku za a sauke farali, ma'ana aikin hajji. Kabbara ɗaki ya ɗauka sai kuma aka so mai wa Abba godiya. Sumayya da Bahijja kam baki ya rako ne ana ta murna zuwa can kuma Abba ya gyaran murya aka saurara. Abu na gaba kuma shine ina son sanin ra'ayinku, shin za ku ci gaba da karatu ne idan sakamakon ku ya fito ko kuwa aure kuke so? Tsit falon ya na tsawon wani lokaci zuwa can Bashir ya katse shirin da cewa ita dai Sumayya za ta fara karatu. In ta kai kamar shekaran ta biyu sai ta yi aure ta ci gaba da karatun a ɗakin mijinta. Abba ya sake murmushi, masha Allah haka yayi, kuma Allah ya nuna mana lokaci lafiya. Amin su mami suka amsa. Abba ya sauke duban sa kan Sumayya ya ce, da kuka daidaita ne ko sai lokacin yayi zaki fitar da shi? Sun ne tana murmushi ta nuno saitin Bashir da yatsa. Duk aka zuba Bashir idanu ya sun koyar da kai yana shafa ƙeya. Abba cikin murna ya ce, to alhamdulillah abi yayi daɗi tunda kun haɗa kanku, muna murna da haka, Allah ya kai mu lokacin lafiya. Amin. Bahijja ta matso ta sakar wa Sumayya dundu a baya sannan ta sa hannu tana ƙoƙarin ɗago fuskanta da ta sinne a laps nata. Bahijja, kina son ranki ya ɓaci a falon nan ko? Cewar Umma. Yau dai ta takura ɗiyarta. Yau dai da takura ɗiyata kika tashi. To ina ruwanki da shirgin su? Ba haka ba ne ba, ta nutsu ne bana son abin da take yi. Ni ban ga abin da ta yi ba. Kallon matan nasa Abba ya girgiza kai na gode wa Allah cikin ransa. Ya haɗa masa kansu. Bahijja ta ƙasa da murya. Gulmawiya, da waje kalli kowa domin nan babu bare a ciki. Dake wani soke kai kamar bushiya. Buge mata hannu ta ɗago tana cillo mata harara. Dala niki ale ne, mutum yana jin kunya kin zo kina damun shi da surutu kamar a kuturu. Aka sa dariya har da Abba. Sumayya ta kuma kulle fuska domin bata zaci magana ta fito fili ba. Na dagare ki Bahijja, Abba ya ce ta gyara zama tare da gyaɗa kai. Waye gwaninki kuma kina da burin karatun ko a'a? Ta sun kai da kai a hankali ta ce, ni ka Abba ina son yi karatu mai zurfi kafin magana aure. Ina in son samu ne ma sai na haɗa digiri ɗina sannan magana ya taso. Kuma game da miji na tsaida yaya Bilal. Daram ƙirjin Mujahid ya ba da sauti, jikinsa ya soma rawa, san bai zaci za ta kawo maganar Bilal ba, saboda ya sha jin tana faɗin ita ba za ta yi aure yanzu ba, karatu za ta yi. Don haka yasa bai gwada nuna mata shi ma yana ciki ba da gaske. Manufarsa sai ta kusa kammala karatun da sai ya bayyana mata kansa. Duk ko da ya san tana tare da Bilal ɗin, don a tunaninsa Bilal shado ne kawai. Sai ya jiyo Abba na cewa, a ina shi Bilal ɗin yake? Mami ce ta amsa, Alhaji yaron sarkin Ahmadu Rufa'i ne abokin malam. Shiru ya zuwa can ya ce, oh yaron nan mai yawan zuwa wurin ta kenan, ɗan fillo mai hankali. Eh shine Alhaji. Oke zan nemi malam sai ya bincika mana maganar wurin mahaifinsa ko? Shiru babu wanda ya tanka har momi murmushi dan ya hango wani lamari. Ya gyara zama ya dubi Mujahid wanda duk ya haɗa uban zufa kamar babu AC a cikin falon. To kai fa me labari game da wacce ka fitar? Kallo ya ƙure Bahijja da shi wanda ya sa gaban ta faɗuwa na dukan 100 100. Ina sauraron ka, murya Abba ya da shi tunanin da ya faɗa. Da ƙyar sai ta kan cikin dakiya ce, Abba labari na wurinta. Ya nuno Bahijja da fuskarsa a haɗe.
Ta zabura ta matsa jikin Adda Asma'u, bakinta na rawa ta ce, "Ni kan kada ka sa ni a garejin haƙora a rasa mai tauna. A rasa mai tauna ni wallahi. Ka dai nemo mai adana bayananka can, amma ba ni ba. Ban san komai akai ba." Sosai ta ba kowa dariya a wurin. Gogon ko murmushi bai yi ba, sai wani haɗe da yake yana watso mata harara. "To ya isa, na gano babu bayani a gare ka. Don haka ina jiran ka ba da jimawa ba, domin tare zan aurar da ku duka da ƙanninka." Kai ya gyaɗa yana sauke ajiyar zuciyarsa ta kallon Bahijja ta dalla mishi harara ta motsa baki a hankali, mugu kawai. Murmushi domin sai ya gano mai kiran nasa. Gani ya ƙi cewa komai, Abba ya umarci Bashir ya rufe taro da addu'a. Fruit da aka yanka aka umarci kowa ya ɗeba yadda yake so. Sumayya ta cika wani faranti mai faɗi ta fice zuwa kai masu Hindu. Sun bata suna ta shan abinsu sannan suna hira cikin nishaɗi. Bahijja ta koma gefe ta zauna shiru. Cikin tsokana Sumayya ta ce, "Ku karkaɗe kunnuwanku ku saurari labarin duniya wacce ni Sumayya zan karanto muku yanzu." "Muna sauraron ki," suka ambata a tare. Sai da ta Bahijja gwalo a fakaice sannan ta ce, "Aha, yau wata yarinya ta faɗa tarkon ƙaunar mazaje guda biyu. Ɗaya mai wuyan raƙumi, ɗaya kuma tabarakallah masha Allah. To a ganin kuwa za ta zaɓa a cikin su?" Da nace ta amsa, "Ga ɗan tumatuma tabarakallah, me za ta da siffar raƙumi kuma?" Ai kam Sumayya ta sa dariya har da riƙe ciki. Sumayya su ma dariya suke gano cewa Bahijja ta tsokana. Tsaki Bahijja ta ja tana hararar su, iska dai na wahalar da mai kayan kara. Ta furta, sai kuma ta bar masa falon ta fice zuwa fatin Momi. Tana sanyo kai Mujahid na fitowa falon za ta koma da baya. Cikin zafin nama ya fusgo ta buɗe baki domin fasa ihu, rufe bakin da hannayensa. Ya ja ta zuwa ɗakin sa ya tura ƙofar saboda ya san Momi ba ta cikin falon. Bincike ta sai a tsakiyar ɗakin, harara ta zabga masa cike da tsoro. Take kuma ja da baya. Ni kan ban san halin wawanci. Idanu ya ware ta murkuɗa masa baki. "Lala, me haka da zaka ja mini kamar wata yarinya karama?" Bai amsa bai so matso ta fuska haɗe gana aka yi sa ta nemi hanyar gudu. Ta nufi toilet, ta kuɗi ya damƙo ta ya haɗa ta da jikin bango, matsa ta da chest nasa. Ta saki ihu, ya ɗago fuskanta ya dalla mata mari. Ta sake fasa ihu tare da cikuikuye mishi gaban riga. Cikin jin azaba ta ce, "Wayyo mami, ya ji min ciwo a ido." Kalle da ta kama shi yana murmushi ya ɗan janye yana ƙara jikinta kallo. Sai take cikin t-shirt mai gajeren hannu ta matse ta kaɗan domin roba ce riga. Tura ta ganin kallon da ke binta da shi sam. Ta manta ta cire hijabin da ke jikinta. Cikin hanzari ta warware ƙaramin gyalen da ta ɗaura a kai ta yafa a ƙirjinta tare da haɗe hannayenta a kansu. Harara ya auna mata tare da jan tsaki, ta sunkuyar da kai ƙasa tana ƙunƙuni cikin shafa inda ya mare ta. Ɗago kai ɗin yayi ta rantsa ido ya tsira sumar giranta idanu. Sai kuma ya sake duban sa kan bakinta ɗan ƙarami mai kyawu. Ya tsotsi lips ɗinsa ya ayyana wani lamari a ransa, sai kuma ya mata ya matsa sosai jikinta har tana jin saukan numfashinsa. Da sauri ta buɗe ido tare da zaro su waje cike da tsoro ta buɗe baki za ta yi magana. Ya saurin sa hannunsa a leɓɓan nata yana mata wani irin kallon mai wuyar fassaruwa. Ido ta zira mishi tana ganin ikon Allah. Buɗe hannayen shi ya mata rumfa da faɗin ƙirjinsa ya matsa dab da kunnenta ya furta, "Me yake cewa ɗazun kafin a soma taro?" Shiru ta cikin gwamin numfashi, jikinta sai rawa yake yi. Ya kai wa kunnenta cizo da gaske, ta sa ƙara tare da ture shi tana shafo kunnen, ƙirjinta na harbawa. "Ko biki tambayar da nake miki ba ne ba?" Cikin dabarbar cewa ta matsa baki. "To ni me nace maka ne?" Murmushi ya saki mai sauti. "Au, kin manta kenan." Tana zara idanu kamar kyankyaso a gora ta amsa, "Eh." Gyaɗa kai cikin kallon idanunta ya ɗora hannunsa akan boobs ɗinta. Da sauri ta buge masa hannun tare da tura shi baya. "Ban san wulaƙanci Jahid. Wai ko ka sha abin mata ne, abin mate ne?" Wani mugun kallo ya sake mata sannan ya ce, "Abu dama ba shi kike son na shafa ba? Shi ne ɗazun kika ce min in shafa na ji?" Ya rufe hannun ta soma da ita ta manta da tsiwa da ta yi masa ma a falon Abba. "To wai da wanne zan ji ne? Ko ya nuna ko kuma da sauran shi?" Idanu waje hannu saman ƙirji ta furta, "Yau na bari dama haka kake Mujahid, ban sani ba. Mene? Na ga dai ban aikata abin da kike so din ba, balle ki bin fassara na gulma. Na tabbata shi ke so tunda kika ambata shafawa." Jiya mishi baya ta yi sani da takaicin zancen sa, hakan kuma ya bashi damar bin as tare da hips ɗinta da kallo. Dama ga su masha Allah. Ta juyo haka nan, to juyo haka na gama kallon nasu. Na gani sun soma cika, sai dai a bar shafa musu mai tare da shan tablet ɗin haka nan. Kada a janyo lalura. An zarce juyo tana ɗan babbaga ƙafafu cikin shagwaɓa. "Wallahi Jahid zan haɗa ka da mommy ta min iyaka da kai. Kuma ka buɗe min ƙofa in fita in ka gama rashin kunyan naka. In an kifa." Cikin tura baki ta amsa. "Sai da sa maka ihu. Waya yi maza ki yi to." Ta shiru tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. To ni dai ka yi haƙuri ka buɗe ni, ta faɗa cikin sanyi. Banza da ta matso ta kama hannunsa. "Don Allah ya Mujahid ka buɗe min ƙofa kada a neme ni." Ta kuma faɗa cikin maraicewa. Tsayuwa ya gyara, "Zan buɗe miki amma sai kin amince za ki koma ki faɗa Abba cewa ni kika tsayar matsayin abokin rayuwarki. Ma'ana ni zaki aura in kin gama karatunki."
Baki ta buɗe take kallon, sai kuma ta sa dariya ta nuna shi da yatsa. Ni da kai ne za mu zama abu ɗaya? Tabɗijan, zan koyi za ku ayi egg ɗin fire. Lallai ma, wato wai na aure ka. To mafarki da kake yi ina ga. Ta ja numfashi tare da watsa mishi kallon banza, sannan ta ɗora. To bari ka ji, wallahi Allah kai baka man ba, baka cikin irin mazan da nake da muradi. Sam ba mu dace da juna ba. Kama ji da wai ni bai kayan Bilal ne, kuma shine abokin rayuwata na har abada da yaddan Allah. Don haka sai ka ja jiki ka nemi matarka a can, amma banda ni Bahijja. Kayi saraki. Ta sa aya cikin murguɗa mishi baki cike da tsiwa. Kallonta kawai yake yana murmushi. Dama bai tsinta kawai yake son ji mai tsayi haka, musamman idan tana tsiwa. A hankali yake fitowa, ba wani hayaniya ba sosai. Duk wada ta dage sai masifa take ita a ganinta. Girgiza kai ya juya tare da buɗe ƙofar ya fice cike da nishaɗi. Bayan su tabbata kallo tana mamaki, bai doke ta ba ganin ta yi masa rashin kunya, amma sai ya fice ma yana murmushi kamar gonar auduga. Sirin tsaki ta ja ta faɗa saman bed dafa da kai wanda yake sara mata. Babu abin da take muradi sai son jin muryar Bilal. To a cikin ɗakin barci ya ɗauke ta. Hayaniyar Sumayya ta tashe ta, ta fice zuwa faɗin Umma ba tare da ta kula da kowa a cikin su ba. Kwanar sai biyar suka yi haramar tafiya gida. Umma ta ba kowace kayan kwalliya masu kyawu da tsada. Ita kuma mami kayan gyaran jiki ta ba su, dangin su humra da kulakta da dai sauransu. Suna ta godiya. Abba ya musu kyautar kuɗi, sannan ya fidda babbar riga na shadda wanga bari mai kyawu da tsada da hula tare da takalmi yake suka yi wa malam. Ya kuma ba da turaman zannuwa suka kai wa su Gwaggo Bintu, domin ita washe gari suka koma da malam. Misalin ƙarfe 11:15 na safe Bilal ya iso, domin shi zai maida su kamar yadda ya kawo su. Shi da bai ne tsaye jikin motarsa, magana suke a hankali yadda ba ma ji ba mai ji sai su. Ganin ta ki sakewa ya dube ta cike da damuwa. Princess, ya na ga ranki ya ɓaci, ko da matsala ne? Ya ba da cikin leƙen idanunta wanda ta sauke ƙasa. Bata amsa ba, ta ja da baya ta soma tafiya, ya bi ta cike da fargaba. Dan nesa kaɗan ta tsaya ta jiyo tana kallon motar. Idanun Munirat na kan su wacce ke zaune a gaban motar, yayin da suna nake zaune seat ɗin baya. Ɗauke kai ta kuma haɗa gidan sama da ƙasa cikin sauƙin numfashi. Bilal kamo hannunta ya langaɓe kai cike da maraice ya ce, "Queen, dole mene miki yake cici min magani?" Kallon hannunta da ya riƙe ta da sauri ya saki hannun. "Queen, ba kya so in driving mai kyawu ko?" Ta girgiza kai. "To idan haka ne, faɗa min damuwarki in ji ko na samu nutsuwar ruhina." Sai da ta kalli inda Munirat take, wacce har lokacin idanunta na kan su, sannan ta ce, "Miki tsakaninka da Munirat?" Tambayar ta zo mishi a bazata, saboda haka sai duk ya dabarbace. Bakin shi na rawa ya ce, "Wani abu aka ce miki akan mu?" Da ido ta kafe shi, ganin duk ya dabarce, sai ta sa kanta ta samu kanta da faɗuwar gaba. Shin ko dai maganar Sumi zai tabbata ne? Ta faɗa haka a ranta. Shiru suka suna kallon kallo shi da ita zuwa can ya kawo da shirin. Tunda ka ki amsa min tambaya ta, to kai maza ka maida ta seat ɗin baya. Maryama ta dawo gaba, domin ba amince da zaman ta gefen ka ba. Kallanta kawai yake, ya rasa gane inda ta dosa. Tsayuwa ya gyara yana motsa yatsunsa ya ce, "Queen, ban fahimci inda zancen ki ya dosa ba." Baki ta tura tare da zabga motar hara. "Ok, to bara ne maka gwari-gwari cewa nan Munira ta fita a gaban mota ta koma baya. Sai Maryama ta dawo inda ta tashi din. Ka fahimta yanzu ko?" Kai gida yana share zufar da ya tsatsafo mishi a goshi, domin aka yi haka zai zama cin fuska. Gyaran murya ya cikin kallon eyeball ɗinta ya ce, "Queen, ki ma alfarma ta zauna inda take. Next time sai in kiyaye tunda ba kya so." Za ta yi magana ya riga ta. "Don Allah dan Annabi rahama, kada ki musa min, kin ji ko? Alfarma nake nema." Kada ta motsa baki kaɗan. "To na bari, amma suka faɗa min abin da ke tsakaninku. Allah ba ku ko sai yan uwantaka na jini wanda kika sani." Na ji, amma ban gamsu ba. Don Allah ke da ni, ni naki ne ke ɗaya tak har abada. Babu wata a gaban ki. Haba my princess, hasken ruhin Muhammad Bilal ya karasa cikin soka yatsarsa a dimple ɗinta. Buge hannunsa ta cikin murmushi, jinjina mata yi, jinjina ya mata sai kayan saraki ta ɗaya ƙwallon ƙwal. Ta saki siririyar dariya tana jijjiga kai sama cike da jin daɗi. Suka je zuwa wurin motar suna zancen su cike da nishaɗi. Bayan ya ɗaura belt ya dube ta. "Haske na, kada ki barci yau, kwana hira za mu." "An gama saraki," ta amsa cikin duban Munirar ta gefen ido. Aiko ta hango fuskar nan nata kamar an yi gobara. Zagayo gefen ta ta dafa kafaɗarta. "Da ni a gaishe min da mama. Nagode, sai na zo, ban gajiya ba da jimawa ba." Motsa kai ba tare ta yi magana ba. Suka haɗu da Maryam ta yi mata jinjina da hannu a fakaice, murmushi ta sakar mata cikin cewa, "Nana, sai na zo bikinki." "Kai Adda Bahijja, ni sai kin yi zan yi." Cikin hararar wasa ta amsa, "Ni sai na yi digiri har da digirgir ma yarinya. Saboda haka ki sa kanki onga ki shiga daga cikin abinki." Dariya suka saka dukkanin su da Bilal din. Cikin dariya ta dubi Adda Hindu. "Adda, a miƙa min dabin gaisuwa wurin Gwaggo da Sa'adu." "Insha Allah za su ji." Tana tsaya suka fice gate ɗin, sannan ta juyo ta yi ciki cike da kewa. Wannan kenan. To kwanci ta sha lokacin aikin hajji suka tafi tare da su Umma. Suna can result ɗinsu ya fito. Suna dawowa da watanni aka so mai registration. Bashir ya shige gaba har sai da ya komi ya kammala.
Suka koma zuwa lecture cike da ɗoki, musamman Bahijja wacce bata zaton rayuwa za ta sauya mata haka ba. Sumaya Mass Com za ta karanta, Bahijja kuma computer science. Karatun suna tafiya cikin nasara, babu matsalar komai sai dan abin da ba a rasa ba. Haka ya samu ne bisa mai da hankali da suka akan abin da ya kasu, sannan suka girmama malaman su maza da mata. Sun tsame kansu daga cikin tsagerin jami'a domin har wasu ne musu dubin waɗanda ba su waye ba. Sama kan bai taɓa damun su ba balle su biye musu. Wannan halayya nasa ya janyo musu daraja ainihin, musamman ga samari, don suna shakkar tunkararsu da zancen soyayya balle na shashanci. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo.